Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Zare ku jadda hankalin kasuwar guma dan bindiga ya gagarin matuƙar tashi, irin yadda kuma shi kuma kasuwar guma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya dai rikice sakamakon kashe Halilu Sububu. Ha kuma zalika dai zai dai ƙara jin irin gagarumin nasarori da dama da jami'an tsaron sojin ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da samu, wanda dai halin da ake ciki dai bayan kashe Halilu Sububu, jami'an tsaron sojojin sun ƙara samun nasarar kashe wasu muggan 'yan tada ƙayan baya waɗanda dai suka jagoranci sacewa da kuma kashe sarkin na Gobir. Ha kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda Bello Turji ya fito ya sake yin wasu martani akan cewa shi fa ba wai faɗa yake da kashe mutane ba, kuma kazalika yana buƙatar da a zo a zauna a yi sulhu da gwamnati a daina taɓa musu yan uwa, su ma dai za su zubar da makamansu. Wanda kuma a ƙarshe dai Turjin yake bayyana kan cewa duk waɗanda suke tunanin cewa ya musu ba daidai ba to fa su yafe masa. Wannan da yana zuwa ne sakamakon rikici wanda Turjin yayi sakamakon irin yadda ya ga sojoji sun kashe wato Halilu Sububu. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan gwamnatin Najeriya da ta yi sulhu da 'yan bindiga, ko kuma a kawai kuna ganin gwara ci gaba da barin wuta har Allah ya ba da nasara a kawo ƙarshen su kamar yadda kawo ƙarshen Halilu Sububu? A kuma zalika dai kamar yadda kuke ganin wannan shine dai asalin jarumin da ya kashe kasuwar goma dan bindigan nan wato Halilu Sububu, kamar yadda kuke ganin hotunan sa. Wannan dai shine asalin jarumin da ya jagoranci tawa gurin kashe Halilu Sububu, kuma shine dai ya kashe Halilu Sububun. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Tun dai bayan kashe kasuwar goma dan bindigan nan, kuma kazalika rikakke bayan ta'addancin safaran muggan makamai da kuma safaran gwalagwale ba bisa ka'ida ba, wato Halilu Sububu, bayan dai irin cika baki da ya sako bidiyo ranar Talata yana wani irin cika baki akan cewa su fa yanzu suka fara fada, kuma kazalika ko da Najeriya za ta je ta buƙaci sojojin Amurka da na Faransa da na Afghanistan su kawo musu ɗauki zuwa ƙasar ta Najeriya, to fa tabbas ba za su taɓa iya kawo ƙarshen su ba. Halilu Sububun da ya irin wannan cika bakin ne tare kuma da gargaɗin sauran miyagun 'yan bindiga kan cewa su daina taɓa Fulanika. Sai dai kuma duk da irin wa'innan kalamai da yi, cikin nasarar Ubangiji kuma Allah ya ba wa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya gagarumin nasara gurin da suka yi barin wuta aka ba su bayanan sirri, suka dai kashe Halilu Sububun da kuma wasu kwamandojin nasa akalla sama da mutum 38, da kuma ƙwace wasu muggan makamai tare kuma da ƙwace babura akalla sama da babura 20. Sai dai kuma bayan irin wannan nasarori da jami'an tsaron sojin ƙasar ta Najeriya suka samu ne, hankalin kasuwar gwamnati dan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya gagarumin matuƙar tashi, inda dai har ya sako wani bidiyo a sanyaye har yake kiran babban hafshin tsaron sojin ƙasar ta Najeriya wato Christopher Musa, har yake kiransa da suna akan mai gida ko kuma mu ce mai girma shugaban sojojin ƙasar ta Najeriya wato Christopher Musa. Sakamakon da ya rikice wanda Bello Turji yayi, har kuma ya fito yana suka akan shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Murtala Bello Asada. Da ƙarshe dai kasuwar goma ɗan bindigan dai tabbas ya gagarin matuƙar rikicewa akan kisan da sojojin suka yi wa Halilu Sububu, saboda bai taɓa tunanin cewa sojojin Najeriya har ƙarfin su ya kai da za su iya kashe wato Halilu Sububu ba. Inda dai ƙarshe dai kasuwar goma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla yake bayyanawa akan cewa yana buƙatar al'umma waɗanda suke ganin ya musu ba daidai ba da su yaƙuri su yafe masa. Kuma Turjin dai ya bayyana akan cewa su fa ba wai ta'addanci suke gudanarwa a arewacin ƙasar ta Najeriya ba, lokaci yayi da ya kamata a ce al'umma su zo a haɗa kai da gwamnati a zo a zubar da makamai a rungumar sulhu a dinga biya kowane ɓangaro bukatunsu. Inda dai Turjin dai har yake danganta laifin ta'addanci akan cewa 'yan sa kai ne dai su ne dai so ƙara wa ta'addanci ƙarfi a arewacin ƙasar ta Najeriya. Wanda dai Turjin dai yake ganin cewa gwara a zo a zauna a yi sulhu a daina kashe su, su ma za su daina kashe mutanen da ba zo ba su gani ba. Sai dai kuma wannan duk yana zuwa ne dai sakamakon kisan wato Halilu Sububu da sojoji suka yi, wanda mutanen da dama gani suke fa kawai Turjin dai kamar ya fara ganin ƙarshen sa ya zo ne, hakan ne dai yasa ya fara irin waɗannan kalamai, wanda kuma me yasa tun a can baya bai irin waɗannan kalaman ba. Haka kuma zalika dai gwamnatin jihar Katsina ta yi gagarumin matuƙar shiri matuƙa domin kakkaɓe duk wasu 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar. Gwamna Dikko Umar Raɗa ya sake shirin domin fuskantar kalubalen tsaro da ya katutu a cikin jihar Katsina da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Gwamnatin jihar Katsina ta shirya tsaf wajen fara ba 'yan sa kai horo domin daƙile ayyukan ta'addanci. Gwamna Dikko Umar Raɗa ya amince da sake ɗaukar 'yan sa kai karo na biyu a jihar Katsina domin daƙile matsalar tsaro. Gwamnatin Katsina ta bayyana cewa 'yan sa kai na farko da aka ɗauka sun rage matsalar tsaro daga cikin kaso 100 sun rage kaso 30 na irin matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke ci gaba da addabar arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma yankin jihar Katsina. Gwamnatin jihar Katsina dai ta ware zunzurutun kuɗi kimanin naira biliyan 1 da Biliyan 1.5. A taƙaice dai ta ware naira miliyan 1,500 domin horar da 'yan sa kai a cikin jihar na Katsina a karo na biyu. Gwamna Dikko Umar Radda ya kara da cewa za a yi amfani da kuɗin wajen sayan kayan aiki da za a ba 'yan sa kai ɗin da kuma tarin motoci da kuma manya-manyan makamai domin tabbatar da ingancin tsaro a yankin na jihar Katsina. Gwamnatin Katsina ta bayyana cewa 'yan sa kai da za a horar za su yi aiki ne a ƙananan hukumomi 10 na jihar domin rage matsalolin 'yan bindiga. Ƙananan hukumomin sun haɗa da Dutsen Ma da Kurfi da Caranci da Ɗanja da Kafur da Bakori da kuma ƙaramar hukumar Funtuwa. Wayannan dai su ne ƙananan hukumomi 10 da 'yan sa kai ɗin za su gudanar da gagarumin aiki a gurin domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna adabar wannan yankuna na jihar Katsina. A kazalika dai a halin da ake ciki da 'yan sa kai dai suna ci gaba ne da ƙara nuna ƙoƙari da kuma ƙara jajircewa, inda dai a halin da ake ciki dai a jihar ta Zamfara, inda dai jami'an tsaron 'yan sa kai suka samu nasarar kama wasu kwamandojin kasuwar goma dan bindiga wasu Bello Turji guda huɗu, wanda dai suna ɗaya daga cikin mutanen da suka jagoranci yin awon gaba da sarkin na Gobir, waɗanda kuma ana kiyasin cewa tabbas suna ɗaya daga cikin manya-manyan yaran kasuwar goma dan bindigan wato Halilu Sububu, a daidai lokacin da aka yi farmakin su, farmakin bai ritsa da su ba. To a halin da ake ciki dai sun kwamandojin guda huɗu sun shiga hannu, yayin da dai mutanen gari da dama ke tunanin cewa bai kamata a ce har yanzu an bar suna raye ba, amma kuma jami'an sun bayyana kan cewa ai ba za su yi saurin kashe su ba, domin fa tabbas yanzu sun ɗauko hanyar magance matsalar tsaro da kuma kawo ƙarshen 'yan bindiga. Za a ci gaba ne da matse su don fa tabbas akwai wasu bayanai muhimmai waɗanda ake son a ji daga bakin su, wanda hakan ne dai sa jami'an suka bayyana kan cewa ya zama dole a ɗauki matakan da ya dace domin ganin an tabbatar da ingancin tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. A kuma zalika dai shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu shi ma dai ya bayyana kan cewa za a yi duk mai yiwuwa domin ganin dai arewa ta zauna lafiya, kuma kazalika ya bayyana kan cewa duk wasu irin makamai da suka dace a bayar duk dai za a bayar, kuma kazalika duk wasu irin gudumawa da ya kamata a bawa jami'an tsaron sojan ƙasar ta Najeriya da kuma tallafi duk dai za a ba su domin tabbatar da ingancin tsaro. Inda Tinubu da ya ƙara yaba wa jami'an tsaron da suka samu nasarar kashe Halilu Sububu akan cewa tabbas wannan nasara ba na iya sojoji ba ne kadai, wannan nasara har da gwamnatin ƙasar ta Najeriya kuma tana matuƙar jinjina da godiya. Sannan kuma Tinubu ya ƙara nuna wannan nasara da aka samu akan cewa tabbas wannan nasarar yana ɗaya daga cikin irin jajircewa da jami'an tsaro da kuma al'ummar ƙasar ta Najeriya suka fara da kawunan su domin tabbatar da ingancin tsaro. Inda dai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara kira ga 'yan ƙasa akan cewa su ci gaba da haɗa kai da kuma bawa jami'an tsaro bayanan sirri da zaran sun ga abubuwan da ba su darasi ba domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Christopher Musa dai ya bayyana kan cewa tabbas mutane su daina daga hankulansu akan kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji, domin dai lokacin sa ya riga da ya fara kirgawa, inda dai Christopher Musa yake tunanin cewa tabbas ai Turji ma mahaukaci ne domin ma bai ma san me yake yi ba. Inda dai ya bayyana kan cewa nan ba da jimawa ba 'yan Najeriya za su samu labari akan cewa ko an kashe Turji ko kuma an kamo shi. Christopher Musa ya bayyana kan cewa sun fi son su fara kamo Turjin ne saboda akwai wasu bayanai da ake so in an matse Turjin akwai wasu bayanai da dama da ake buƙatar ya fito da su. To matuƙar idan aka matse shi tabbas akwai wasu bayanai wanda za a iya samu. A kuma zalika dai a halin da ake ciki dai an tattara wayoyin sauran kwamandojin Halilu Sububu da kuma shi karan kansa Halilu Sububu, an ɗauki wayoyin nasu. Za a je a ci gaba da gudanar da bincike domin ƙara sanin samun ingantattun hanyoyin da ya dace a bi domin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Shin masu sauraro kuna goyon bayan irin kalaman da shin kuna ganin ya dace da a zauna a zuwa ya sulhu tsakanin a zuwa ya sulhu da 'yan bindiga kamar yadda Turjin yake ganin cewa gwara a zo a zauna a yi sulhu, ko kuma a kawai ba kwa so a yi sulhu tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma 'yan bindigan da suka jima suna addabar ƙasar? Duk dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayin sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.